Da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe a yau ma. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce suna fatan ɗan wasa Erling Haaland zai warke kafin wasan farko da za su yi a FIFA Club World Cup na ranar 19 ga watan Disamba. Dan ƙwallon tawagar Norway ya buga Manchester City dukkan wasa 15 da aka fara a kakar Premier League ta bana, kuma bai yi wasan da ta ci Luton Town 2-1 ba a ranar Lahadi saboda jinya. An tambayi kocin koyaushe Erling Haaland zai dawo, Guardiola ya san da cewa ba shi da tabbacin ranar da ɗan wasan zai dawo. Manchester City za ta fara wasan farko ne a FIFA Club World Cup da Leon ta Mexico ko kuma Urawa Diamond ta Japan ranar 19 ga watan Disamba a Saudi Arabia. A matsayinta na wadda ta lashe kofin zakarun Turai, Manchester City za ta fara gasar daga zagayen dab da na ƙarshe. Dan wasa Erling Haaland shine ke kan gabacin ƙwallaye a gasar Premier ta bana, mai 14 a raga, mai 19 jimilla a dukkan fafatawa. Manchester City, wadda tuni ta kai zagaye na biyu a gasar zakarin nahiyar Turai, za ta ziyarci Red Star Belgrade ranar Laraba a wasan ƙarshe a cikin rukuni. Daga nan Manchester City za ta karɓi bakoncin Crystal Palace a gasar Premier a ranar Asabar, sannan ta je Saudi Arabia ta buga wasa FIFA Club World Cup. Sakamakon wasannin da aka gabatar a jiya Lahadi, Barcelona ta sha kashi har gida a hannun Girona da ci 4-2 a sakamakon da ya baiwa Girona damar ci gaba da zama a saman teburi a gasar ta La Liga. Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta zazzaga wa Chelsea ci 2-0, yayin da Fulham ta zazzaga wa West Ham da ƙwallaye 5 babu ko ɗaya. Ita kuma Manchester City ta bi Luton Town har gida ta doke ta da ci 2-1, sai kuma aka tashi wasa tsakanin Tottenham da Newcastle da Tottenham da ci 4, Newcastle na da 1. An ɗage wasan Granada da Athletic Bilbao a gasar La Liga a ranar Lahadi bayan da wani ya mutu a stadium da ake kira Nuevo Los Cármenes. Ana tsaka da wasa ne minti 18 a lokacin Atlantico ta ci ƙwallo ta hannun Inaki Williams, sai da aka dakatar da wasan. 'Yan ƙwallon sun fice daga filin a minti na 20. Daga baya aka buƙaci magoya baya da kowa da ya kama gabansa da ya bar filin. Mahukunta La Liga sun san da ɗage karawar, ta kuma ce za ta sanar da ranar da za a sake fafatawa a mako na 16. Granada ta fitar da jawabin cewa an ɗage wasan nata ne nan take sakamakon wani mai goyon bayanta ya mutu a filin wasa, tana kuma miƙa ta'aziyya ga iyalansa. Magoya bayan Granada sun yi ta yi wa golan Atlantic ina samun tafi bayan da ya je ya sanar da jami'ai mutuwar ɗan kallon.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.